Musulmi ne. Ashe idan wani ya baka doka ka bauta ma Allah da wannan dokai, kuma dokai ba ta Allah bace, wannan abu ashe sunan shi kahurci.
Gaskiya ne.
Kadiba daraja da kima ta wa'annan da aka kawo fajeri biyun nan, cewa wala ya amurukum, kamar yadda muka ce akwai kira ya amurakum an tattakhizul mala'ikata. Allah bai umarta ku ku riƙi mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban a matsayin masu ba da doka. Sai ya ce a ya amurukum bil kufri, ya umarce ku da kafirci ba da iza antum muslimuna, bayan da ku musulmi ne. Kenan yana nuna maka ba mai ba da doka. To tun da ya kawo mala'iku ya kawo annabawa, ba a cire ma kowa hula ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Ba sama da su.
Eh, ba wani wanda zai kawo doka ya ce a bautata ma Allah, saboda shin wai Allah nan shi ke ba da lada. To baka bari a bautata mashi tun da shi ke ba da ladan.
Gaskiya ne.
Kuma Allah mai girma ɗaukaka da ya tashi ɗauko annabawa, kowanne ya ce sai ya zaɓe shi. Da aka ce alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, Allah shine masanin gaibu, kuma baya tsinkayar da kowa akan sanin gaibun nan. Shine illa manirtaba min rasulin, sai wanda ya zaɓa daga cikin manzanni, ya zama za a naɗa mutum a matsayin manzo. To fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, Allah sai ya sa tsaro gaba da bayan shi, an zaɓe shi a matsayin manzo kenan, sannan a aiko shi. Dan mi? Liya'lamu an qad ablagu, liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada.
Gaskiya ne.
Kenan su mala'ikun nan a matsayin wato masu fareti ne, za su tsaya gaba da baya, sannan a turo manzo. Kenan illa manirtaba, sai wanda Allah ya zaɓa. Kenan duk manzon da aka aiko zaɓen shi aka yi.
Gaskiya ne.
To kai kuma yanzu da kai niyya kawai ka zo kana so ka rubuta littafi ka ba da doka, kai wa ya zaɓe ka? In ka ce kuma zaɓen ka aka yi, ina shaida ta cewa an zaɓe ka?
Gaskiya ne.
Wa ya tabbatar maka cewa kai an zaɓe ka? Kuma matsayinka na mutum, wallahi in dai za ka rubuta littafi sai an samu son rai cikin wannan abu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda yanzu inda za a kira ka kawai a ce zo ka ba da labarin tarihin family ɗinku, su wane ne zuri'arku, daga ina ka hito, inda ba a san ka ba, a ce zanna ka je bakunta, a ce lissafa zuri'arku, wallahi a matsayinka na mutum ko dukkan ku lalatattu ne ba za ka yi wannan lissafin ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ce ai inda na hito wuri ne da ake ganin mutuncin mu, babanmu ma shine kaza, an yi kaza, ka ci gaba da ko babanku ya taba kwartanci baka faɗi. Tsakaninka da Allah ko za ka faɗi?
Ba ya faɗuwa.
Ba za ka faɗi ba. Kai ma in ka taɓa yin sata cikin bayanin da za ka yi, dan Allah za ka faɗi? Shiru za ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Ai ga mutane na ana ta hira da su a rediyo ko?
Sai ka ji kwas-kwas.
A ce tarihin kowa, kowa ana tambaye shi me tarihin shi, sai ka jana cewa ya yi makaranta wuri kaza, daga nan ya kandi ya wuce shi kenan ya tafi jami'a kaza. Duk abubuwan da ya tafka da rashin mutunci kun je na faɗi? Ai mutum ne, zazzabowa zai yi ya rantse da Allah har ya gama jami'a bai zina ba.
Bai yi.
To ya kai bai faɗi ba? Ai mutum ne, ya riƙa tsallakewa duk wasu abubuwa da ya san matsala ne ba zai faɗe su ba.
Gaskiya ne.
To haka duk wanda zai rubuta littafi shi ma sai ya sa son rai irin nashi. Idan yana da wata ƙungiya sai ya ba ƙungiyar shi kariya, in yana da mazhaba sai ya ba mazhaba shi kariya, in yana da wasu abokan adawa a wata mazhaba sai ya soke su a littafin shi, saboda mutum ne yayi.
Ƙwarai kuwa.
To wannan abun wanda ya sa son rai matsayin shi na ɗan adam shi zai rubuta ya bar gadon shi. Ko ba gane ba?
Haka yake.
An gane kuma kwamfuta ce an gane sai da ake yadda. Saboda haka duk wanda zai rubuta littafi yanzu da zaka ɗauko littafi na mazhaban Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, kowanne za su ba kalan nasu kariya ne. Kuma yanzu da aka samu saɓanin mazhabobin nan, ga mazhaban Maliki, ga ta Shafi'i, ga Abu Hanifa, ga Auza'i, kuma kowanne shari'o'insu daban-daban, hukunce hukuncinsu daban, kuma Annabi Muhammadun ɗaya ne, kuma littafi ɗaya ya kawo. Ya kai haka?
Tabbas.
Kaka sara kaka. Ya aka yi haka? Shin da aka ce wannan mazhaba ta 'yan gabas da Makka ce, ko kudu da Makka, ko arewa da Makka, ita aya ce in aka ɗauke ta in aka yi gabas saboda nisa sai ta canza, in aka yi yamma da aya sai ta canza, ko kudu ko arewa, to ya aka yi mazhabar ta zama daban-daban?
Gaskiya ne.
Wai ku me yasa ku kaɗai ba ku za ku tambayi kanku da kanku? Aya a sabkar da littafi guda ɗaya, amma a ce wai hukuncin gabas, yamma, kudu, arewa wai mazhabobi daban-daban ne, kuma annabin nan ɗaya ne, ƙur'anin nan ɗaya ne, ka'aban nan ma guda ɗaya ce, Allah kuma ɗaya ne.
Addinin ɗaya ne.
Addinin ɗaya ne, sunan shi musulunci. Kuma yau in za mu tafi Makka fa, kaf kowa sai ya aje ƙungiyar shi, sai dai ya dawo airport sannan ya ɗauke ta.
Haka yake.
In ya dawo aviation.
Ko?
Gaskiya ne.
Sannan ya ɗauki ƙungiya ya dawo da ita gida. Amma a lokacin da za a hallara kaf, za mu tafi ne mu haɗu Makka gabaki ɗaya, ɗan kowace ƙungiya, mu je gindin Ka'aba nan mu yi sallah tare, mu yi ibada tare, kuma mu dawo. Sai an dawo kowa ya rataye ƙungiyar shi.
Ƙwarai ko. Liman ɗaya kuma.
Limami ɗaya a can. Shi yasa nake gaya muku, duk wani masallaci da aka gina, ku je ku yi sallah wurin. Sallah Allah ake yi mawa, kar ku yadda ku raba masallaci duk inda kuke, sai in bukatan masallacin ta kama, ya zama ga wani wuri akwai tazara, ba masallatai kusa, ya kamata ku yi masallaci, za ku iya yi. Amma duk inda kuke, yan uwa musulmi, ku haɗu ku yi sallah a ko ina. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Allah ce ku tsaye da sallah ku yi ta a kowane masallaci, masallaci na Allah ne. Kuma za ku iya ku gina masallaci duk inda kuke, ba dan ba ku bin wani masallaci sallah ba, don buƙata haka.
Gaskiya ne.
Kila ya zama za a gina masallaci dan a riƙa karatu, a riƙa karantarwa, a riƙa shawarwari na ci gaban addinin musulunci, duk za a iya yi. Kuma sai ta kama wani uzuri ya kama ka, sallah ta kama ka wani wuri, duk inda ka ga masallaci shi alwala ka je kai sallah.
Gaskiya ne.
Duk masu kare suna ne suka zo suka raba kan mutane. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shi da ya ce wa may yaqul minhum, daga cikin su mala'iku, duk wanda ya ce inni ilahun min dunihi, ya ce ni abun bauta ne kuma bayan Allah, mai tsaga doka, mai cewa a yi kaza ko a bar kaza, sai ce to fa zalika najzihi jahannama, wannan za mu sakanka mashi ne da wutar jahannama. Ya ce kuma kazalika najzi zalimin, haka muke sakankawa a zalima. Fihi wada'u zahiru mawdu'il mudmar, an sa zahiri bagiren damiri. A ka'ida kaga yanzu misali, tunda damiri ne aka taho da shi, da aka ce wa may yaqul minhum inni ilahun min dunihi, ya ce fa zalika najzihi jahannam, ko? To sai aka ce kazalika najzi zalimin. Me yasa aka ce najzi zalimin? Saboda wanda ya ce abota mashi shi abun bauta ne kuma bayan Allah, sunan shi azzalimi, shi yasa sai aka fiddo sunan a bagiren damiri. Na fata an gane karatu. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
To alrama, mun kawo ƙarshen sumuni. Bari mu mangari Sahihul Bukhari.
Na'am.
Ɗauko mana shi. Ga Sahihul Bukhari, Alam Bishir kwamfuta, littafin 'yan ta'adda. Ka san ta'addancin da ya kawo? Je ka cikin Almujalladul Awwal a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 48. Yace haddasani Abdullahi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Abinda shi Sahihul Bukhari ya bayani a cikin wannan hadisi na 48, magana ce ta ta'addanci, cewa zagin musulmi ya ce fasikanci ne, kashe musulmi kuma kahurci ne. Wato kashe musulmi kahurci ne, zagin shi kuma fasikanci ne. To wa ya ce maka kuma musulmi kaɗai ne aka hana kashewa ko aka hana zagi?
Ƙwarai kuwa.
To wanda ba musulmi ba shi kuma sai ya ce a yaƙe shi. Ai na sha karanta hadisin na 25 a cikin Sahih Bukhari, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah, cewa wai annabi ya ce an umarce ni in ci gaba da kashe mutane, in ci gaba da yaƙarsu har sai sun shaida cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta.